Kamal ne kashi na 55. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suna shiga bedroom ya cire mata kayan jikinta, 'yan matsalar riga bacci ya saka mata, shi ma ya saka na baccin, ya musu wankan turare. Suka kwanta, ya ja musu blanket. Cikin jikinsa ya saka ta sosai, yana mammatsa mata jikinta saboda ko ina ciwo yake mata. Cikin sangarta ta ce, "Habibi na, bayana ma ciwo," ta faɗi tana lalubo bakinsa ta haɗe da nata ta fara tsotsa a hankali. Idanunsa Kamal ya lumshe, ya ɗora hannunsa fatar bayan nata yana mata message sosai, yake murza mata a sannu a sannu. Ita ko ta rage sai shan bakin sa take tana shafar suman kansa. Duk ta zuƙe masa yawunsa. Kamal sosai yake jin daɗin kissing ɗin. Yanzu da zarar ya fara tata za ta saka masa a kuka, ya zuciya ta ce ba ta so. Ɗan guntun smile yayi yana jin son Mubina fiye da tunanin mai karatu. Bata wani jima ba bacci ya ɗauke ta a haka, jin numfashin ta cikin bakinsa na sauka a hankali, kuma an daina tsotsar bakinsa ya gane ta yi bacci. A hankali zara bakinsa na ta yi rungume ta gam. Yana shafa lallausan gashinta, bakinsa ɗauke da addu'a har ɓarawo bacci ya sace shi. Washe gari ta kama sallah ga baki ɗaya duniya su Mubina bayan sun dawo daga sallar Idi, Mubina ta baje a falo sai bacci. Kamar ganin ta yi bacci yasa ya ɗan fito ya dawo. Sai 12 ita kuma ta farka. Tana tashi ta kafa ma Kamal rigima, ya haɗa mata mai kauri, ya suya mata kwai da kubus ya bata ci sosai. Ya kira Umfa ya ba su suka sha hira da yan gidansu. Ya kira Abu shi ma suka sha hira. Ya ba Mubina cikin ladabi ta musu barka da sallah. Ya ɗauke ta ya je mata wanka, yana yi yana tsotse ta da kuma lagwigwita ta. Tana masa kukan shagwaɓa. Bayan ya shirya ta tsaf cikin wata riga brown iya gwiwa cikin kayan da ya sayo mata. Ta yi mata mugun kyawu, ya gyara mata gashinta. Ya ɗaure mata shi gida biyu. Ta kuma tamkar ya tsana, ta yi kyau iya kyau, ya goya ta suka dawo falo. Mubina ta ce, "Bar ne mana a girkin sallah." Faɗi tana nufar kicin ta fara ƙoƙarin shirya musu girki. Kamal ya bi ta shiga yana kama mata suka fara aikin tare. Ƙarshen Nijar kan Abu ne zaune a falon Gwaggo suna mata barka da sallah shi da Umma da kuma Sama. Gwaggo an kame a kujera, ta yi kyau sosai cikin shigar super English. Tana tauna goro ta ce, "Habu, ɗazu fa mun sha hira da su Kamal, yaran nan kuwa kaga alamar za su dawo a yanzu." Murmushi Abu ya ce, "Za su zo insha Allah, ai na bashi umarnin da sati 2 su dawo." Umma ta ce, "To Allah ya kasu lafiya." Gwaggo ta ce, "Amin. Habu, ya magana Anwar da Samha ne? Yarinya masha Allah ta yi girma sosai, ko hana ta kula kowa. Kun ce kuma Anwar kamu ne, amma ko ban yi tsayayyar magana ba." Sama ta ɓoye kanta jikin Umma tana mai cike da jin kunya. Umma dai murmushi ta ta ce komai ba. Abu ya ce, "Eh, insha Allah ba da jima ba za mu gabatar da komai. Musin na zaune shine wakilin Jafar." Gwaggo ta ce, "Allah sarki ɗan kirki, ɗazu shi ma mun sha hira har da Safiya ma." Abu ya dialing ɗin number Kamal lokacin suna kicin suna girki. Mubina ta janye hannunta da ke haɗe da na Kamal ɗin suna juya miya. Ta yogo tana kallon sa cikin sanyin murya ta ce, "Habibi na, kamar ƙaran wayar ka fa, ka je zan ƙarasa ai." Murmushi suke kashe gas ɗin ya kama hannun da suka fice. Shagwaɓewa ta ta ɗare saman sa ta ce, "Mijina goya ne." Ɗaukar ta suna isa falon, wayar tana tsinkewa. Abu daga can ya ce, "Jairin yaro bai ɗaga ba." Kamal ko ganin Abu ne yasa ya zauna ya rungume Mubina ya ce, "La, Abu na ne fa," ya faɗa yana dialing ɗin number. Mubina ta narke a jikinsa ta kai bakin da saitin ɗayan kunnen nasa a kasalance ta ce, "Habibi na, abun mu zaka ce fa, ba naka ba. Ka ji ai." Ta faɗi cike da sakarci ta manna masa kiss, ta tura hannunta cikin rigarsa tana shafa gashin ƙirjinsa. Ta ɗage riga ta ɗora bakinta saman nipples ɗinsa tana tsotsa. Idanu Kamal ya lumshe yana shafa kan da ya ce, "Sweetie, ki jira na gama waya da Abu kar na saki layi." Abu yana ɗaga ya ce, "Uwa ka ina ka shiga ne? Ya Mubina, na ji ka ce kamar bata jin daɗin jikinta ko?" Daga can Kamal ya saita natsuwarsa saboda Mubina ta fara dagula masa lissafi ya ce, "Wayyo ni Kamal, Abu na ina wanka ne fa, Mubina kuwa tana kicin tana haɗa mana girki. Bata ma kusa, tana kicin." Mubina ta cire bakinta daga tsotsar da take ma nipples ɗinsa, ta rufe bakinta da hannunta tana ƙunshi dariya. Ta saki hannunta ta ɓoye ƙirjinsa, ta zagaye hannunta bayan ta lamshe idanunta tana murmushi can ƙasa ta ce, "Habibi na, ka gaida mun Abu." Kanta ya shafa yana murmushi. Abu ko daga can kunne ya kasa yana fara jin motsin Mubina da kuma maganarta, amma ya ce masa tana kicin. Murmushi Abun ya ce, "Wato yayi kyau, ka ce girki take muku, to a ci lafiya. Ku na gaishe ku, ga Umma ga Sama, a gaishe mana da mai girki a kicin idan ta fito." Ya faɗi yana murmushi ya tsinke kira. Gwaggo ta ce, "Au, ba ta kusa kenan? Ɗazu kuwa mun sha hira." Sama ta ce, "A Mubina ta iya girki ne?" Umma ta ce, "Ba mu sani ba da gulma." Abu murmushi ya ce, "Wai Ibrahim bai iso ba ne ba? To mu za mu ƙara gaba, za mu gidan su Fatima, daga can mu nutsa cikin gari. Mu ma sai inda mai ya ƙare." Ta faɗi yana miƙewa. Gwaggo ta ce, "Ai zuwa anjima gidan nan cika zai yi kafin abban ku su shigo." Sama ta ce, "Abba ku tafi, ni na Salama suka musu suka fice. In ba ma ba su samu zama ba sai zirganiya suke yi. Yanzu ma Amra ce zaune ta ci kwalliya, daga ita sai Abla. Kabir sun fita da shi da su Umfa. Abla wacce ta cincire cikin wata ɗanyar shadda wacce Umfa ya ɗinka mata ya kuma matsa mata ta saka don ba ta saka kayan Hausa sam. Haka yasa ta yi kyawu sosai. Ta ce da Amra, Amra, wake ba za ki gidan sarkin ki ba ne ba ki gaishe su ko me kike nufi ne? Ko kima munafunci ne irin na baby, kamar ba kya so kina shigewa gaisuwa da dangi ma sai an yi da gaske. Amra ta ƴar da dariya ta ce, wallahi Abla kin saka Mubina idanu da yawa, sai na haɗa ku da zarar sun dawo. Abla ta ɗauki dambun naman ragon da aka mata saboda bata da haƙorin kirki ta watsa a baki ta ce, kin yi dare, ai bana jin tsoron ta, kuma ko sun dawo ba za ta ga fuska ta ba ma sam. Waya Amra ta ɗauki dangin ganin Sagir ne yasa ta taɓe baki ta ce, ni fa bana gayyar matsa matsa sam wallahi. Tana ɗaukar kiran ta manna wayar a kunnenta tare da sallama. Sagir ya ce, mai Amraci na, ki shirya za mu fita please. Amra ta mai ce ta fara tarin ƙarya ta ce, Doctor, kai haƙuri, ba ni da lafiya, na sha magani ne, mura nake da ciwon kai. Murmushi ya ce, haka ma zai fi daɗin fita, magani zan baki a can please. Shushu na kin ji? Amra ta ce, gaskiya ba ni da lafiya, kai haƙuri. Wash, kaina zai fashe. Sai ya ce, okay, bar na zo na ka miki magani kin ji mu soyayya. Amra bayan da ta iya dole ta ce masa, ni na ji. Yadda dariya ya ce, okay mashari, bye, ya faɗi na tsinke kiran. Amra ta riƙe baki ta ce, ikon Allah Amra, kan a gida Sagirin yake matsayi ko menene? Amra ta bushe dariya ta miƙe ta nufi sama, bata dai cewa Abla ɗan komai ba. Abla ta ce, ni na ga rashin ta idanu, yara ƙanana sai jaraba. Laura da ke ƙoƙarin kwashe kayan da aka yi breakfast dariya ta yi ƙasa ƙasa ta kwashe kayan ta fice. Abla kuwa dan manta take ci tana kallon TV tana jiran fitowa Amra. A ɓangaren Kamal kuwa da Mubina, tun bayan da Abu ya tsinke kiran nan suka lalace da matsa-matsa da lashe-lashen juna kafin su je su kammala girkin su zubo su ci su ciyar da junansu. Suna gama sai sallah suka faɗa bed manne da juna sai bacci. A can Nijar kuwa da Sagir ya zo, banda tsotse Amra da murjita da faɗa mata zafafan kalami na soyayya babu abin da yake. Duk ya rikita ta, ya tsuma ta, ya saka mata shauƙin sa ba tare da sani ba. Sai da ya gama kashe mata jikinta ya rungumo ta ya ɗago da haɓarta ya tsira mata idanunsa ya ce, Mashari, za mu je gida ki gaida Nini, ciwon kan ya warke ko? Cikin kunya ta ɓoye jikinta ƙirjinsa ta zagaye hannayenta bayan sa ta ɗaga masa kai. Murmushi Sagir ya manna mata ya kitsa tsakiyar gashinta. Ya ce, okay, mu je to. Janye jikinta tana sunne kanta, miƙewa ya kamo ta miƙa da ita tsaye kama hannunta. Suka fito sai da suka koma can falo suka ma Abla sallama wacce ta saki baki da hanci tana kallon su. Har suka gama ficewa daga falon. Su Tukur da mun kai haka sallah ta zo musu kuma da ƙyar ma Tukur ɗin mata Tukur ta samo masa ɗan naman miya suka yi dafa duka da shinkafa. Duniya kenan. To kwanci tashi babu wuya, yau har sati 2 da yin sallar azumi. An sanya ranar auren Anwar da Sama, wata 3 masu zuwa su Jafar duka za su zo a yi biki sai su koma Saudiya da amaryarsu. Mubina da Kamal su ma suna manne da junansu wani irin so da ƙauna wanda duk safiyar duniya sai ya ƙaru. Matsalar ma ɗaya ta fara laulayin ciki, duk da bata amai sai zazzaɓi shi ma sama sama. Kasala ta fi damun ta sai rigima dan yanzu komai Kamal yake mata. Dan ya gano Mubina ciki ne da ita ranar kuwa rasa ma ya zai da ransa yayi dan murna. Gindin Ka'aba ya wuni tunkar yana miƙa godiyarsa ga Allah. Ita ko bata sani ba sam, shi ko tsoron faɗa mata yake, amma har ya kira Hafsat da kawunsa da Ibrahim duk ya faɗa musu da Goggo. Su Abu da suka ji a wajen Goggo sai matuƙar murna. Yau shine abin ya matsa ma Kamal ɗin su tafi gida kafin ta fara laulayi don wancan ta sha wuya. Kamal bai Musa ba saboda murna ya fara shirye-shiryen tafiyar su. Ya haɗa komai ya kama tsaraba ya gama siyan komai, gobe suke tafiya Madina, jirgin dare zai tashi da su. Haka uban gidan Kamal ya musu alheri ba kaɗan ba, haka shugaban makarantar ma har da ɗaliban makarantar. Kai Kamal ya ga alheri sosai. Mubina sai ta rasa ma ya za su yi da wasu kayan idan sun je, don wasu sai daga baya ma za a tura musu. Misalin ƙarfe 10 na safe kwanci take jikin Kamal idanunta a lumshe tana hucin zazzaɓi. Kamal na mata tausa yana sosa mata gashin kanta da ya baje sa ya rufe mata fuska. Kamal ya janye gashin da ya rufe mata fuska ya ce, "Sweetie, please daure ki sha magani zan sauka, kin ji? Kin ji ma chérie?" Kukan shan sangata ta saka masa ce, "Habibi na, ko ina ciwo yake min, ga yawu na tara min a baki, sai ka ce fa irin lokacin ina da ciki. Kamal, ko dai wani cikin kamun, wallahi ba zan yadda ba, sai an zubar da shi. Ni ba na iya wannan wahala," ta faɗi cikin kuka tana ƙara ƙanƙame shi. Kamal cikin lallashi da lallaɓa ta ce, "Haba sweetie, yanzu ko cikin ne ai ba za ki zubar da shi ba. Ba za ki zubar da cikin habibinki guda ba. Ko dai ba kya sona ne, ba ki san haihuwa da ni?" Ƙara shigewa jikinsa ta ce, "Wallahi ina son ka. Ai ka sani ba zan ma iya rabuwa da kai ba sam." Ɗago kanta ya kalle ta fuskarsa babu wasa ya haɗe kiran sama da ta ƙasa. Ya zura hannunsa ɗaya ƙasan mara ta yana shafa ya ce, "Mubina, kalle ni." Jiya da ya kira ta yasa ta ɗago suka haɗa idanu. Ganin ya tamke fuska babu wasa yasa ta mai da kanta ƙirjinsa ta ce, "Ina son ka habibi na, wallahi ina ƙaunar ka fa." Cikin ta yake shafa zuwa marata da ƙasan marata ta yana murza ce, "Okay, kina da ciki kuma ina son sa, amma wallahi duk masifar son da nake miki akan wannan cikin na, idan kika ce ba kya son sa, wallahi zan iya baki mamaki. Eh, kina da ciki, na miki ciki kuma ina son kayana. Oya ba na amsa, kina son cikin ko ba kya son sa saboda ba kya ƙaunata?" Cikin nadamar faɗin abin da ya ɓata ma Kamal ɗin rai Yasa ta ɗago ta kama fuskarsa da hannunta biyu tana kuka ta ce, "Kai haƙuri habibi na, wallahi ina son cikin tunda kana so, tunda a kanka zan jure komai ma. Ka ji Kamal ɗina, kar ka yi fushi da ni don Allah, ka ji? Kuma ka bani maganin zan sha." Ta faɗi tana cikin shishshekar kuka, tana haɗe face ɗinsa ta ɗora bakinta kan nashi tana tsotsa. Kamal ajiyar zuciya sauke, ƙara rungume ta gama yana shafa bayan ta, ya shiga taimaka mata suna shan bakin juna. Kusan 20 minutes kafin ya zare bakinsa a nata, ya ɗauki maganinta da yake saman tebur ɗin ya ɓallo, ya ɗauki gorar ruwa ya tallafe kanta ya ce, "Sweetie, amshi ki sha please, kin ji?" Kai ta ga ta amshi maganin ta sha, ta koma jikinsa tana rawar sanyi. Kamar ya ce, "Sorry sanya idaniyata, wannan karan baby na tare da abbansa, ba zai takura ki ba." Ya faɗi yana ɗaukar ta suka shiga bedroom. Ya kwanta da ita, shi ma ya kwanta, ya saka ta a cikin jikinsa ya ja musu blanket. Mubina ta riƙe Kamar gam tana hucin zazzaɓi ta ce, "Habibi na, yi min tausa ko yana ciwo yake min." Kamar ya ce, "Okay, sannu Mubin habibinta. Baby idan ya fito sai na zane shi." Ya faɗi yana saka hannunsa duka biyu ya shiga mammatsa mata a jikinta gaba gaba, haka har bacci ya ɗauke ta, amma bai fasa ba. Wajen ƙarfe 11:30 na safe Mubina ta farka, har zufa take, ta ganta saman ƙirjin Kamal ɗin, shi ma baccin shi yake. Wani irin feeling ta ji na masifa wanda bata taɓa jin sa ba. Ba ɓata lokaci ta kame bakinsa tana tsotsa, ta shiga shafarsa, ta tura hannunta a cikin wandonsa tana taɓo abin. Kamal ko da ke jinta tun ɗazun wata irin tsotsa da ta fara mai jikinsa wanda ya kasa daurewa ya saki wani ɗan ihu kaɗan yana nishi. Mubina wani irin daɗi take ji wajen abin da take gaba ki ita riƙe ta Kamal. Ne ya biye mata suka shiga tsotso yana zuwa babban gida ya fara sambatu yana faɗa mata kalami masu tsada. Mubina ko yau idanu kawai ta lumshe tana masa kukan shagwaɓa iri-iri, tana jin daɗin abin da bata taɓa jin sa ba. Yana tsakiyar da sukuwa cikin shagwaɓar daɗin da yake jiyar da ita ta ce, "Habibi na, zan sha juice." Ta faɗi tana ɗan karkace masa tana wani irin nishi. Kamar wayo mata haɗe bakin sai samu ya shayar da ita yawun sai na haƙarta a sannu a sannu yana zubar da hawayen daɗi. Bayan sun samu gamsuwa yana zare jikinsa da nata ya je ɗauko mata juice, ya zo ya rungume ta yana bata tana sha. Ya saka mata albarka da kalami masu tsadar gaskiya. Ya ɗauke ta suka je suka yi wanka, suka fito suka shirya suka yi sallah. Bayan sun yi sallah suka koma gado manne da juna sai bacci mai cike da ƙaunar junansu. To a shekara da misalin ƙarfe 9 suka gama shirin tafiya, kamar ya da komai a motarsa. Suna fita daga gidan suka biya yamma uban gidansu sallama, ya cika Mubina da maƙudan kuɗaɗe, haka suka ɗauki hanyar Jidda. Mubina na manna jikin Kamar, yana driving da hannunsa ɗaya, ɗayan kuma yana mata tausa yana rera mata waƙa mai daɗin gaske, sai murmushi take. Kafin ma su yi nisa ta yi bacci. Kamal ya gyara mata kwanciya a jikinsa yana tuƙi da hannun ɗaya, ɗayan saman mara ta yana shafawa, yana jin masifaffen so da ƙaunarta da abin da ke cikinta. A hankali yake driving don kar ya tashe ta. Ya jima sosai kafin ya shigo garin Madina. Ƙofar gidan Kawu Jafar ya fake gyara zaman motar, ya kalli Mubina da take baccin ta cikin nutsuwa tana fitar da numfashi daki daki. Murmushi ya kwantar da kujera suka yi baya ta faɗo ƙirjinsa ya rungume ta game yana shafa kanta shi. "Ita baccin ki jikin mijinki, ba zan tashi ki har sai kin gaji sweetie." Ya faɗi yana lumshe idanunsa yana shafa lallausan gashin kanta zuwa bayanta da kuma bob ɗinta, yana cikin sassanyen murmushi. To kusan 40 minutes Kamal ya ɗauka yana rungume da Mubina ɗin tsuma ƙirjinsa. Tana baccin ta cikin kwanciyar hankali, shi ko yana shafa baya zuwa sassan jikinta haɗi da tausa mata jikin nata. Idanun ta buɗe a hankali ta gansa cikin mota tana kwance saman ƙirjin shi. Ɗago da kanta ta kalli kyakkyawar fuskar shi, idanunta a lumshe yana yawo da hannunsa a jikinta. A hankali ta ɗora bakinta saman nashi ta kamo lips ɗinsa ta fara tsotsa. Idanunsa ya buɗe suka haɗa idanu. Ta kashe masa ido ɗaya. Ta karsa masa cizo a saman lips ta zare bakinta tana dariya. Kamal ya ce, "Very good, irin sakai da zaki miki nan bayan kin gama morata ko? To ɗaga ni." Ya faɗi yana mata hararar wasa. Fuska ta kwakwaɓe ta rukunkume shi. Ta ce, "Allah ne ba zan ɗaga ka ba. Yo ba wa gare ni wanda ya fi ka. Ba wasan so ba ne ba nake maka ba." Ta faɗi tana sakar masa kukan zallar shagwaɓa. Kamal ya ce, "Ni fa wasa nake miki, yi haƙuri kar kanki ya ciwo. Ki sa ma baby na shi ma ya jinya." Ta faɗi yana miƙewa zaune da ita yana bubbuga bayanta. Ya ce, "Mubin habibanta, mu zo fa, mun zo fa." Faɗi yana kama fuskar ta ya shiga lashe ruwan hawayen. Cikin murna ta ce, "Da gaske yau zan ga su Umfa da Mamuna?" Kamal ya ce, "Yes sweetie." Kiss ta bashi a kumatun ta ce, "I love you habibina, zan haifa ma baby mai kama da kai." Ta faɗi cikin kunya tana riƙe shi tana murmushi. Kamal ya sassanyen murmushi ya ce, "Sweetie, yaushe kika fara son habibinki ne?" Baki ta turo a shagwaɓe ta ce, "Tun daga fara sona." Ta faɗi tana ƙanƙame shi. Yar dariya yayi zai magana ya ji kiran sallar azahar. Idanu ya waro ya ce, "Sweetie, oya mu shiga ciki na samu na isa masallaci." Idanu ta lumshe tana shige a jikinsa. Tana nishi ta ce, "Kamal, zazzaɓi." Jikinta ya taɓa ya ji zafi sosai ya rungume ta. Rungume ta ya ƙara ya ce, "Oh my God, yanzu fa lafiyar ki lau, sannu sweetie. Baby na ne ko?" Ta ɗaga lallaɓa ta ya ce, "Okay, mu je ciki na baki magani ki sha sai ki sallah ki kwanta. Da miki tausa, kin ji sweetie, maman baby?" Kai ta ɗaga masa haka ya buɗe mata ya fita. Ya fito da ita ya ɗauki jakarta wanda ya zuba magungunan ta a ciki.
Yana danna bell ɗin ƙofar gida, sai ga Anwar ya zo ya buɗe shi. Masha Allah, barkanku da isowa. Kamal ya bashi hannu suka musabaya, ya ga gaishe da Mubina ta amsa cikin dauriya, suka shiga cikin gida. Nan za mu tsaya.